In kin san kina da wata sifa daga cikin mace
Ke mai tarin albarka, in kin san kina ɗauke da wata sifa daga cikin wannan sifofin,
ki fidda wannan sifa daga cikin hanyoyinki.
'yar uwa, Ki yi ƙoƙari ki sauke wa kanki, ki sauke wutar jahannama daga cikin hanyarki.
Ki koma ga
Wallahi in ba haka ba, kina cikin fushin Allah, kina cikin duhu, kina cikin kaf da ki faɗa cikin halaka. Don ku mutuwa ba shawara take ba, 'yar uwa mai albarka.
Abokiyar
Mutum nawa ya kwanta lafiya kalau aka zo aka ɗauke shi?
harkar shedan, Daga wuta.
Mutum nawa, mutane nawa kika sani wanda suna tafiya suka faɗi suka mutu?
Ki nisance ta.
Mutane nawa wanda kika sani ko mura ko zazzaɓi babu? Yar uwa, fin su kika yi, ko kuma an miki alkawali ne cewa zaki kai gaba da kwai daman da zaki tuba? Shi wannan bawan Allah da kike munanta mai, wanda aljannar kice ko kuma wutar kice, kin san zaki wayi gari da shi? Kin san zaki kai gobe jibi kuna tare? Ya ke mai tarin albarka, wannan sifofi na 'yan wuta, ajarana Allahu minha. Yar uwa, kafircewa ashir aikinmu ne mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya. Duk abin da zai miki shekara 10, 20, 30 kuna tare. Yar uwa, radda bai miki ba, ɗaya, biyu, uku, kin mance duka wannan shekarun na baya, kin riƙe wannan kaf da irin mugayen mata masu wannan hali. Mijinta zai yi ta kyautata mata, zai yi ta mata abin kirki, amma da Allah ya jarrabe sa da karayar arziki ko kuma wata jinya ko kuma abubuwa sun yi mai yawa, to kuma ta sa ido, ita bata taɓa ganin alkhairinsa ba, ita kaza, ita kaza, duka sai ta mamaye gaba da baya. Duka abin da ta shuka na alkhairi a rana ɗaya, a dare ɗaya za ta girbe kayanta. In ta kama yawan magana, dole sai dai ya tafi ya bar mata gidan. In bala'i ya kwanta ta ya dawo gidan nan. Da kwai mazan da suke gudun gidajen aurensu, sai ya daidaitu lokacin da barci ya ɗauke ta zai zo ɗan ya ɗora kansa, dan saboda masifa da bala'i, tashin hankali. Ga ƙazamta inda zai kwanta, yar uwa, wallahi wata sai ya zazzage ƙazamtar ya share gurin da zai kwanta, in shi ba ƙazami ba ne. Za ki gan shi gashi nan namiji ne cikakken ɗan kwalisa, amma lokaci ɗaya ya shiga layin su ballagaji. Dalili fa, dan Allah ya gama sa da abokiyar zama ce ballagaza wadda ta ansa sunanta. Dan bai kamata ba ma a ce mata mace, a ce mata ballagaza, wannan ita shine sunanta. Wallahi ballagazu da yawa a cikin mata. Za ki ga wayayarta a tsakanin mata ne yan uwan da take nuna wayayarta. Wayayarta ta jagyalanta, ta sa hijabi, ta sa abayanta, ta rufa, ta tafi gidan makwabta, gidan mahaifanta, gidan ƙawayenta, da kwai sanin haƙƙin makwabta da haƙƙin uwayenta da haƙƙin yan uwanta na zumunta. Amma kuma haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya wajabtar mata, wanda ya fi kowa girma akan haƙƙunan nan da aka zana, haƙƙin mijinta bata san ko ɗaya ba. Me zai ci, me zai sha, ta tambaye sa, ‘'ya'yansa, gidanta, ƙazamta wata kan ƙazamta, tsutsotsi na gaya muku suke fita wallahi kan ƙazamta wasu mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakinta yana wari, hamatarta tana hamami. To yanzu wannan in ba kaddara ba, irin wannan matan Allah in ya jarrabi namiji, to gaskiya shi kansa ya kamata a ce ya hau istighfar, ya ta gayawa Allah, ya kai kukan shi, ya nemi Allah ya yafe mai. Zai yi Allah ne yake jarraba shi dan yana son shi, kuma zai yi wani abin ne ya ɓaro wa kanshi, Allah ya gama shi da wannan bala'i wanda ba ɗan ƙarami ba ne. Dan na san mutane da yawa gaskiya hancin su irin nawa ne, kuma duka bayan Allah gaskiya ba wanda yake son wari, wari bai yi ba. To kuma aka ce Allah ya jarrabe ka da ƙazamar mace, kucakar mace, maganar ta ba daɗi, bakinta ba daɗi, jikinta wari, girkinta ba daɗi, ɗakinta ba kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana la taj'al musibatuna fi dinina. Wannan masifa ce, tunda inda zaka yi sallah kana ta taraddud, wannan guri ko da fitsari a ciki, ko yaro yayi kashi ba a goge ba, ko ita kucaka, ƴaƴanta ga sunan ƴan ƙanƙana ne, tana koya musu kucakancin. Wannan gaskiya ba lalle ba ne zai yi a ce wannan baiwar Allah tana da addini. Don haka sallallahu alaihi wasallama da ya tashi ba da zaɓi, ya ce a zaɓi mabuta abokiyar addini. Gaskiya mai addini ta san haƙƙin Allah, ta san haƙƙin mijinta, ta san haƙƙin makwabta, kuma ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa tsafta tana cikin imani. Yar uwa, ita wannan ƙazama za ta zo ta ce tana sallah, tana gaya wa Allah, tana zai yi inda ta yi sallar da najasa a jiki, zai yi jikinta ita kanta da najasa a jikinta. Allah kuma subhanahu wataala tayyib ne, la yaqbalu illa tayyiba.
Allah kuma jamil ne, yuhibbal jamal. To ita wannan baiwar Allah kawai dai ga ta nan, ita bata san ba me Allah ya halitto ta dan ta yi a duniya. Tunda in ta san menene wazifar da Allah ya yi ta, menene aikin ta, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. To gaskiya a cikin bautar Allah subhanahu wataala shine ta kyautatawa mai gidanta da tsafta, kuma ta zauna lafiya da mai gidanta. Ya ke yar uwa, ku taimaka mini in kun san masu irin halayen nan, ku yi ta watsa wannan sotiyoyi kuma wannan bidiyo a yi ta aika shi. Zan saukar shi a kanatin mu a YouTube, a Telegram, za mu saukar shi a ko'ina don saboda matsalan ta kai matsala gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mun kwana biyu ba mu muku labarin ballagaza ba, ba a yi nasiha ba akan ta, ana ta nasihohi akan yan kwalisa matan aljanna. Allah ka sa muna daga cikinsu. Ya ke yar uwa mai tarin albarka, za ki ganta kullum inda take tana cika tana batsiya, kullum tana cikin baƙin ciki, tana cikin tashin hankali, haka take nuna wa mai gidanta. Ita kullum bata da lafiya, ita kullum tana cikin damuwa, bata da nutsuwa, don saboda kai ya sami yar dama damar ta ma. Yar uwa, za ki ganta wannan baiwar Allah, in kin ga tana far'a magana mai daɗi, to sai da mazan wasu. Allah ya mata karuwar zuciya. Ga mijinta can ya tafi nemo musu abin da za su ci su sha su tsira da mutuncin kansu. Zai yi ita ma ba ta zama a gida, tana can ballagazancinta da sunan ita ma ta tafi neman abin kanta. Dan mafi yawa irin ballagazan nan ba sa zaman gida. Baicin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyah al-ula. A haka take so ta yi daraja a idan mutane, ta yi daraja a idan mijinta, ta yi daraja, 'ya'yanta su yi daraja. Haba 'yar uwa, ku caka ki ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma irin wannan sai lokacin da aka zo aka rangada mata kishiya, kuma gaba ɗaya ta kanta za ta bi ta watsi. Shi kuma a lokacin miji, kamar wannan kissa da zan yi muku ita a ƙarshen wannan tunasarwar, wadda ku roƙa mata Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata abin da ta aikata, Allah kuma ya bata iko ta gyara kamar inda ta ce ta tuba kuma ta gyara, kuma ta yi alkawari cewar in Allah yadda ta ɗauki alkawari cewar duk abin da take ta canza. Kishiya makaranta ta zo ta karantar da ita. Ya ke ‘yar uwata mai daraja, za ki ganta baiwar Allah nan da kwalisarta da adanta da daɗaɗin maganganunta da kyanta da nuna ladabinta, wallahi duka sai dai a waje ba a cikin gida ba. Kaɗan take nema abu ya ga mota da wannan mai gida nata, ta yi ta kacancana magana, zuciyanta ba ta da kyau. Allah ya mata zuciya wadda ta fi dutse ta wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ce mu'ziya, babu rahma tare da ita, babu ra'afa. Mawaddar da Allah subhanahu wata'ala wanda ya gaya mana a cikin ayoyin aure da ake yi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin wannan ayoyi na Allah ya halicce ki ke sakance, nutsuwa ce a gare shi, jin kai ne, rahma ce, jin daɗi, kwanciyar hankali, kuma shi ma haka. Allah kuma ya saka rahma a tsakaninmu da ke da mai gidanki. Allah sai ya sako rahma, ke ga jin kai ga tausayi, sartse in yayi sai ki ji gaba ɗaya hankalinki ya tashi kamar ɗanki ne jaririnki ya ji ciwo, ke ma kuma haka. Amma wannan rahma, wannan mawadda, wannan jin kai, bawan Allah nan duka bai yi katari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In har ya same ta a gida, zai yi tunanin zai samu jin kan, zai samu rahmar, zai ga abin da za a faranta mai. Daman girki ba girki ba ake, ta samu ta gyara gidan nata, ta gyara kanta, ta gyara abincin, in ya so ta ji daɗin gyara hudar da take tsakaninta da Allah subhanahu wataala. Wallahi yar uwa, in baki ba ƙoƙari kika gyara, kika san hali ɗaya daga cikin wannan halayen, wallahi kina cikin halaka, kina cikin fishin Allah, kin jefa kanki cikin wuta. Sai ki yi ƙoƙari tunda da sauran lumfashinki ki gyara, Allah subhanahu wataala ya gyara mana. Sai ita ce mannana kuma, wadda duk abin da ta taimakawa mai gidanta da abin ₦100 ke da 50 ta taimaka mishi, wallahi in ta taimaka mai da abin riyal, bawan Allah nan ya shiga uku. Duk lokaci zuwa lokaci sai an goranta mishi, ai na maka kaza, ai na yi haƙurin kaza dama, ai kaza kowa mijinta yake mata. Ita tana gani abin da maza suke yi wa matansu, amma ita ba ta gani, ita ba ta yin abin da mata suke yi wa mazajensu. Ko kaɗan ko kaɗan, ku caka ce ku caka, babu abin da ta sani sai wauta, sai tashin hankali, sai masifa, sai bala'i.
Sai zafin rai, sai ƙasƙanci, sai daƙiƙanci, babu wata harka ta birgewa a tare da ita. Baicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a auri wadud, kyakkyawa, mai tsafta, mai far'a, mai iya kwalliya, wadda duk bakin cikin da ya kwaso a waje, in yi ido huɗu da ita zai ji zuciyarsa ta yi sanyi, hankalinsa ya kwanta. Ke kuma in ya ganki sabon bakin ciki ne yake ɗauruwa. Ba munin ba da Allah subhanahu wataala ya miki a fuska, munin zuciyanki. Allah subhanahu wataala kowanne da irin inda ya halicci mutane, kuma ya ce khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kowanne babu mummuna inda Allah ne subhanahu wataala ya yi ta, kowanne da irin kyan da ya mata. Amma sai ki kwalliyar da za ta yi miki kyau, ki shigan da za ta yi miki kyau. Kuma ko da Allah ya yi ki wanda kyan naki kin san alhamdulillah, sai ki ƙoƙari kyan zuciya, ki ta addu'a, kuma ki ta ƙoƙari kina yi wa zuciyanki kwalliya, ba fuskanki kadai ba. In biki rinjayo sa ba a mijinki ba ta fuska, za ki iya rinjayar sa ta zuciya. Yar uwa, ki biyo da ƙarshen wannan tunasarwar, ki ji ƙarshen nasihar mu kuma da wannan kissa ta wannan ballagaza da ta yi alkawali za ta zama 'yar ƙwalisa, kuma ta shigo cikin wannan gida, gidan 'yan ƙwalisa. In Allah ya yarda za a sako ta a ciki.